نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 238 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al-Imam Bukhari da muke gabatarwa. Muna roƙon Allah madaukake masa rahma. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 966 zuwa hadisi na 969 insha Allah, daga shafi na 297. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan musafaha, don haka yasa yayi babu musafahati subyan, babi akan musafaha ga yara. Al-Imam al-Bukhari ya tattaro dalilai a nan game da matsayin musafaha a sunnar Manzon Allah. Mahadisan da ya kawo ba su da yawa, hadisai guda uku ne. Akwai kuma wani hadisin da ya kawo nan gaba za mu iso gare shi, shine hadisi na 1012. Waɗannan su ne iyakan hadisai da al-Imam Bukhari ya kawo game da bayani akan ladabi na musafaha a tsakanin musulmai. Hadisan ba su da yawa, don haka yasa za mu yi sharhi mai faɗi insha Allah, mu bayyana al'amura guda tara, domin ba za mu sake samun wata gaba na bayani akan musafaha a littafin nan ba. Abu na farko shine abin da ake nufi da musafaha, domin duk abin da ka sani musulunci ya zo da shi, to akwai bayanin yadda ake yin sa. Me ake nufi da musafaha? Malamai da yawa sun yi magana a kai, har ma an rubuta littafai musamman akan ladabi na musafaha. Daga cikin malaman akwai Ibn al-Athir a littafinsa Nihayatu fi Garib al-Hadis, a juz'i na 3 shafi na 34. Malamin ya ce al-musafahatu mufa'alatun min ilsaqi safhil kaffi bil kaffi. Kalma ta al-musafaha mufa'ala ce wanda take ishara da a haɗa tafi da tafi, tafin hannu, wa iqbalil wajhi ala wajhi, sannan kuma fuska ta kalli fuska. Kaga kenan musafaha tana da ladubba, akwai yanda ake yin ta a sunnar Manzon Allah. Shi ma Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, ba mujallar na 11 shafi na 54, da ya zo sharhi game da babin al-musafaha a Sahihul Bukhari, Ya ce wal muradu biha al-ifdahu bi safhatil yadi ila safhatil yadi. Abinda ake nufi da musafaha shine a haɗa tafin hannu da kuma cikin tafin hannu. Kaga an samu bayanai kashi biyu, haɗa tafin hannu da tafin hannu shi ake nufi da almusafaha. To sannan kuma fuska ta kalli fuska. To sai Ibn Hajar ya ƙara abu na uku, ya ce wal akhdhu bil yadi huwa mubalagatul musafaha. Bayan an haɗa tafin hannu da tafin hannu sai kuma a kama hannu. Idan an kama to an kai makura, an tabbatar da wannan sunna. Don haka sai ya ce wa zalika mustahabbun inda ulama. Wannan ladabi ne wanda shari'a tana son a same shi a tsakanin musulmai. Malamai suna ɗaukan shi akan mustahabi. Wa inna makhtalafu fi takbil al-yad fa ankarahu Malik. Abinda kawai aka samu saɓani akai shine, shin idan an yi musafaha mutum zai sumbaci hannu, a sumbaci hannun wani bayan kun yi musafaha? To a nan shine al-Imam Malik yake ganin ba daidai ba ne. A littafin Al-Fawakih Dawani a juz'i na 2 shafi na 325 daga cikin littafin Malikiya ana cewa al-musafahatu hiya wad'u ahad al-mutalaqayn yadahu ala batin kafi al-akhar ila al-farag min as-salam. Abinda ake nufi da musafaha shine idan kun hadu ka hada cikin tafin hannunka da cikin tafin hannun dan uwa musulmi a lokacin da kuka haɗu. Yace batini kaffil akhari, cikin tafin hannun dan uwa idan kun hada kar ka sake ila faragi salami sai an gama furta kalmar sallama. A lokacin da aka gama furta kalmar sallama lokacin ƙarshen musafaha kenan. So ashe musafaha tana da farkonta kuma tana da ƙarshenta, sannan tana da siffa. Wannan ya tafi ta bayanin malaman sunna. Wato duk abin da shari'a ta zo da shi to za ka samu akwai bayanin sa filla filla. Babu wani abin da ya zama kara zube a sunnar Manzon Allah. Don haka yasa karatu yake da muhimmanci. Idan ka lura ta bayanin waɗannan malamai da muka kawo wanda suna da ɗimbin yawa, wannan kaɗan ne. Babu inda aka ce ka kama zira'in mutum idan za ku yi musafaha. Kaga kenan haɗa tafin hannu da tafin hannu, babu kama zira'i. Sannan kuma bayan an gama musafaha din babu shafa ƙirji. Wannan yana babi na tabarruki, yana iya zama babban laifi. Allah ka tsare mu. A littafin Raddul Muhtar mujallad na 6 shafin 381, shi kuma malamin ya ce hiya ilsaqu safhatil kaffi bil kaffi wa iqbalul wajhi bil wajhi. Idan aka ce musafaha ita ce a haɗa cikin tafin hannu da cikin tafin hannu kuma fuska ta kalli fuska, to a nan fa akhdhul asabi laysa bi musafaha. Mutum ya kama yatsu ba cikin tafin hannu ba, wannan ba musafaha ba ce. Sai ce khilafan li rawafidi, wannan al'ada ce ta yan Shi'a. Amma a sunnar Manzon Allah tafin hannu ake haɗawa. Kuma in ka lura kafirai da yawa ba sa haɗa cikin tafin hannu da cikin tafin hannu, sai dai su kama yatsu. Kama yatsa ba musafaha ba ce a sunnar Manzon Allah. To sai ya kawo inda aka samu mushkila, ya ce wa sunnatu an takuna bi kilta yadayhi. Sunna ita ce idan za a yi musafaha mutum ya yi da hannuwansa biyu, da hannun dama da hannun hagu duk a haɗa su. Wa bi gairi ha'ilin min saubin aw gairihi, kar a samu ko dai riganka yana tsakani, ko akwai hankici, ko akwai hand glove ko wani abu. Shine ya ce wa inda liqa, ya kasance a lokacin da aka haɗu ne za a yi wannan, har dai zuwa lokacin da mutum ya gama sallama. To cewa ana musafaha da hannuwa biyu, me matsayinsa? Wannan nan ne aka samu saɓani. Amma babu shakka mazhabar al-Imam Abu Hanifa da mazhabar al-Imam Malik, Allah ya musu rahma, su suna ganin ita musafaha ana yin ta ne da hannu biyu, hannuwa biyu, ba hannu ɗaya ba. Kuma suna da hujjoji da suka dogara da su ta la'akari da wasu dalilai Da aka samu ta hadisan manzon Allah. Daga cikinsu akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Wani hadisin yana da inganci. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, allamani nabiyyu tashahhuda, a lokacin da manzon Allah ya koya min tahiyar sallah. Annabi ya karanta da sahabbai yanda ake tahiya, to ya koya ma Abdullahi bin Mas'ud yanda ake tahiya. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wa kaffi baina kaffaihi, hannuna yana tsakanin tafuka biyu na manzon Allah. Wato hannun Abdullahi bin Mas'udu yana tsakanin hannuwa biyu na Annabi Muhammad. Shine ce kama yu'allimuni as-surata min al-Qur'an, kamar yadda annabi ke karantar da ni sura. Wato Abdullahi bin Mas'ud yana gaya mana ga yanda annabi yake koyar da Alqur'ani. Idan Abdullahi bin Mas'ud zai ɗauki Alqur'ani a wajen manzon Allah, idan yana zaune a gaban Annabi Muhammad, manzon Allah sai ya kama hannunsa ya riƙe. Abdullahi bin Mas'ud hannunsa na dama, shi ko manzon Allah ya kama da hannuwa biyu, sai ya riƙa koya mar. Wannan hikima ce ta koyarwa, saboda hankalin Abdullahi bin Mas'ud ba zai je ko ina ba, kuma yana nufin ka bani hankalinka, saboda ka sai karantar da shi Alkur'ani. Kuma wannan salo yana da albarka, saboda ta dalilin haka manzon Allah yake cewa duk mai son ya ɗauki Alkur'ani yanda Allah ya saukar da shi, to ya karanta shi wajen Abdullahi dan Mas'ud. To kaga kenan wani salo ne na musamman wanda inda za ka yi kai za ka tabbatar mawuyaci ne a samu daƙiƙi da za a koyar da shi ta wannan salo bai samu ilimi ba. Saboda in ka riƙe hannun ɗalibi, to ka riƙe hankalinsa, ka daina wasa, ka kalle ni. To shine Abdullahi bin Mas'ud yake cewa yanda annabi yake karantar da ni Alqur'ani, haka ya riƙe hannuwa na kuma hannuna ya karantar da ni tahiya. Hadisin yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. Sahihul Bukhari yana babul akhdh bil yadi min kitab al istidhan, al akhdh bil yadi. Shi yasa Imam Bukhari ya masa wannan suna, babul akhdh bil yadi, a riƙe hannun mutum. Shine hadisi na 6328, yana Sahihu Muslim, babu tashahhud fi salati, yaya ake tahiya, hadisi na 402. To kaga hadisin muttafaqun alai. Wannan dalilin yasa da Malikiya da musabata Imam Abu Hanifa suke ganin musafaha da hannu biyu ne. To amma ai wannan hadisin bai nuna cewar musafaha ba ce, bai fito da bayani akan musafaha ce a tsakanin manzon Allah da Abdullahi bin Mas'ud ba. Salo ne na karantarwa saboda jan hankalin Abdullahi bin Mas'ud. Al-Imam Bukhari ya ƙara ba da hujjoji a littafinsa, yana cewa babana, saboda mahaifin shi almajirin Imamu Malik ne, Allah ya mishi rahama. Saboda haka sai ya ce sami'a abi min Malikin, babana ya ji hadisi daga wajen al-Imam Malik. Wa ra'a Hammad ibn Zaid al-Azdi yusafihu Abdullah ibn Mubarak bi kilta yadai. Babana ya ga Hammad ibn Zaid al-Azdi da shi da Abdullah ibn Mubarak, ya ga suna musafaha da hannu biyu, in ji al-Imam Bukhari. Kaga an samu wasu kenan daga cikin manyan masanan farko waɗanda sun yi musafaha da hannuwa biyu din baya ga wancan hujja. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a kitabut tarikh. In ka dubi tarjama ta wani malami da ake kiransa Abdullah bin Salamat al-Muradi, wannan ma ya taho a littafin al'adabu shar'iyya na Ibn Muflih, yana juz'i na 2 shafi na 242. Saboda al'adabu shar'iyya yana kama da littafin al'adabul mufrad. Ibn Muflih almatirin Ibn Taymiyyah shi rubuta wancan. A nan ma yake cewa safaha Hammad ibn Zaidin ibn al-Mubarak biyadai. Waɗannan manyan malamai sun yi musafaha da hannuwa biyu. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a Sahih Bukhari, yana babul akhdh bil yadaini, ko da yake a wasu kofi din al-Imam Bukhari ba a sa bil yadaini ba, aka sa bil yadi. To wannan da yake nuna cewar suna da wasu hujjoji da suka dogara da su.
Waɗannan su ne mafi ƙarfin dalilai da suke nuna cewar ana musafaha da hannuwa biyu. To amma malamai ba su sallama ba cewa ita musafaha da hannu biyu ake. Waɗannan hujjojin ba su isa ba. In ka dubi Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, mujallar na 14, shafi na 80, Al'azimu Abadi ya ce mimma ya dullu ala annal musafahata biyadin wahida. Akwai dalilai da yawa waɗanda suke nuna cewa musafaha ana yin ta ne da hannu ɗaya ba hannu biyu ba. Daga cikin dalilan akwai hadisin da Ibnu Abdulbarri ya kawo a littafin At-Tamhid, hadisin Ubaidullah bin Busrin. Ubaidullah bin Busrin yake gaya wa tabi'ai, ya ce musu: "Tarauna yadi hazihi, kun ga hannuna ɗin nan, safahtu biha Rasulallah, na yi musafaha da ita ga manzon Allah." Sahabi ne ya faɗi wannan. Ashe kaga inda musafaha da annabi yake da hannuwa biyu ne, haba da ce hannuna kaɗai ba. Wannan hujja ce ƙarara da take nuna cewar musafaha da hannu ɗaya ne, kuma isnadin hadisin ya inganta. In ka dubi Silsilatu Sahiha, mujallar na farko, shafi na 22, Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo dalilai. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce: "Kana nabiyyu idza wadda'a rajulan", shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan zan yi ban kwana da mutum, idan za ku yi ban kwana, akhadha bi yadihi, sai ya riƙe hannunka, fala ya da'uha, ba zai sake hannunka ba, hatta ya kuna rajulu huwa ya da'u yadan nabiyyi, har sai mutum ya zama shi ya sake hannun annabi. Wa ya to a ƙarshe sai manzon Allah ya ce: "Astaudi'ullaha dinaka wa amanataka wa akhira amalika." A wannan riwaya kenan, ina ba wa Allah ajiyar addininka da amanarka da kuma ƙarshen aikinka. Annabi yana faɗin haka: ina ba ma Allah ajiyar addininka da amanarka da ƙarshen aikinka. A wata riwayar kuma: "Astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawati ma'amalika", ina ba ma Allah ajiyar addininka da amanarka da kuma cikon aikinka, wato aikinka na ƙarshe. To lokacin da ya kawo wannan hadisin, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisi ne da ya inganta. To sai ya ce min fawaidil hadis, daga cikin fa'idojin da ake samu game da wannan hadisin na Abdullahi bin Umar, al-akhdhu bil yadil wahida fil musafaha. Idan za a yi musafaha, a yi rikon hannu ɗaya kawai, ba hannu biyu ba, saboda abin da Abdullahi bin Umar ya faɗa kenan. Wa qad jaa dhikruha fi ahadithin kasira, hadisai da suka zo da bayanin cewa da hannu ɗaya annabi yake musafaha suna da yawa. Wa ala ma dalla ala hadha alhadis yadullu ishtiqaqu hadhihi al-lafza fi al-lugha, hatta ma tasashin kalmar a larabci ba ta ishara da cewar ana musafaha da hannu biyu, hannu ɗaya ne. Wa fi ba'd al-ahadith al-musharu ilayha ma yufidu hadha al-ma'na aidan. Shine ya ce fa hadhihi al-ahadith kulluha, waɗannan hadisai waɗanda suke nuna cewa ita musafaha da hannu ɗaya ake yi, tadullu ala anna sunnata fil musafaha al-akhdhu bil yadi al-wahida. Musafaha hannu ɗaya ne. Hadisai ga sunan daban-daban. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. To wannan ya zo a cikin fatawar Lajna, yana mujallal na 24, shafi na 125. Amma al-musafahatu bil yadaini jami'an, mutum yayi musafaha da hannuwa biyu, fala na'lamu fihi shay'an, babu wata hujja ingantacciya karara da ta fito da bayani, walakinahu la yanbaghi, kuma bai kamata ba, haka malamai suka ce. Fal aula an yakuna biwahida, mafi dacewa shine musafaha ta zama da hannu ɗaya, saboda a tabbata akan sunnar Manzon Allah, babu ƙari babu rage. Allah ka samu iya. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, kamar yadda muka karanta waɗannan hadisai, za ka iya fahimtar babu kyau, babu kyau mutum ya fisge hannunsa idan an yi musafaha.
Domin za ka ga wani da sauri-sauri yake la cire hannun da sauri ya saba ma sunnar Manzon Allah. Mun karanta hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar yana cewa fala ya da'uha hatta yakuna ar-rajulu huwa ya da'u yadan nabi. Annabi baya barin hannunka sai dai idan kai ne ka bar hannunsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba lalle ba ne sai mutum ya sake ma hannu, nan wani yana iya riƙewa ya daɗe, amma dai akalla a kai ƙarshen sallama, wanda shine bayaninmu na fari. Idan an kai ƙarshen sallama, wannan kana iya cire hannunka tun da kana sauri. Akwai hadisin Anas bin Malik shi ma, kamar yadda aka samu hadisin Abdullahi bin Umar. Anas ya ce, ma ra'aitu rajulan akhadha bi yadihi, ban taɓa ganin mutum ya kama hannun annabi ba, fataraka yadahu, sai manzon Allah ya bar hannu, ban taɓa gani ba, in ji shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta yakuna ar-rajulu huwa alladhi yada'u yadahu, har sai an kai ga mutum shi ya bar hannun annabi, amma annabi ba zai bar hannunka ba. Wallahi babu kamar manzon Allah. In ana batun haƙuri da kyawun hali, babu kamar annabi Muhammad. Kaga dai za ku yi musafaha sai bar ma hannun. Ai hannun manzon Allah cike yake da albarkan Allah, saboda haka yana fatan kai ta samu. Hadisin Anas bin Malik yana sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4794. Hadisai guda biyu ne na Anas game da musafaha. Wannan yana Sunan Abi Dawud ingantacce, akwai na biyun shine wanda bai inganta ba, amma shi ma ma'anarsa daidai ne. Yana cewa kana nabiyyu idza istaqbalahu ar-rajulu fasafahahu, idan mutum ya fuskanci annabi yayi musafaha da shi, la yanzi'u yadahu min yadihi, annabi baya fisge hannunsa daga hannun shi, hatta yakuna ar-rajulu alladhi yanzi'u, har sai mutum ya zama shi ya cire hannunsa. Wala yasrifu wajhahu an wajhihi, ko manzon Allah ba zai kauda fuskarsa daga naka ba, hatta yakuna ar-rajulu huwa alladhi yasrifuhu, har sai ya zama kai ne ka kauda naka fuska. Wannan riwaya tana da rauni, tana da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 2490. Babu shakka yana dai da kyau idan an yi musafaha kar ka dinga saurin cire hannu. Saboda me? Saboda ka dace da halin manzon Allah. Idan ma za ka cire hannunka, a bari zuwa ƙarshen sallama, kamar yadda malamai suka faɗa, domin shine ƙarshen musafaha ɗin. To sai abu na uku, dalilai waɗanda suke tabbatar da musafaha sunnar Manzon Allah ce. To dalilan da ya kawo ba su da yawa, amma dai za mu karanta hadisi na gaba. حدثنا ابن شيبة، شيني عبد الرحمن بن عبد الملك بن شيبة الخزامي، قال حدثنا ابن نباتة، سننش الحشرج القيسي، الحشرج القيسي، عن سلمة بن وردان الليثي قال، حديث سلمة بن وردان yake ba da labari ya ce, ra'aitu Anas ibn Malikin, na ga Anas bin Malik, sahabin annabi Muhammad, yusafihu nasa, yana musafaha da mutane. To kaga wani tabi'i yake ba mu labari ya ga wani sahabi yana musafaha. Abinda sahabi ya aikata ka san ba zai zama bid'a ba. Fasa alani, sai ya tambaye ni, man anta, wane ne kai? Fakultu, sai na ce, maulan libani Laithin, yantaccen bawa ne na kabilar Banu Lais. Fa masaha ala ra'si, sai ya shafa kaina, salasan, sau uku. Wa qala, kuma ya ce, barakallahu fika, Allah ya maka albarka. Wannan yana da kyau, mun karanta a baya muhimmancin roƙon albarka ga yara. Duk sa'ilin da ka haɗu da yaro, kai masa addu'a Allah ya mishi albarka. Wannan sunnar Manzon Allah ce. Hadisin isnadin sa yana da kyau. Hadisin isnadin sa yana da kyau. Akwai ƙari da ya taho ta riwayar Muhammad bin Abdan al-Jawaliqi, yana cewa wa kana Anasun yusafihu, Anas yana musafaha, wa kana al-Hasanu yusafihu, al-Hasan al-Basri yana musafaha. Sai mu je babi na gaba, babul musafaha. Kaga wannan babi shi ya kamata ya zo a farko kafin wancan babi.
Babi da yake ɗauke da bayani akan musafaha. حدثنا حجاج بن منهال البصري قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن حميد بن أبي حميد البصري عن أنس بن مالك. An karbo hadisin daga Anas bin Malik. قال أنس بن مالك ya ce lamma jaa ahlul Yaman, a lokacin da mutanen Yaman suka zo wajen Annabi Muhammad, qala annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad aqbala ahlul Yaman, mutanen Yaman sun tinkaro. Annabi yana faɗa tun ba su riga sun iso Madina ba. Manzon Allah yake gaya masa habbai ya ce ga mutanen Yaman sun taso, shine aqbala, sun doso Madina. Wa hum araqqu quluban minkum, manzon Allah ya ce sun fi ku laushin zukata. Wannan kalma sai ta nuna albarkan da Allah ya sa wa musulman Yaman. Araqqu quluban minkum, wannan ita ce kalmar manzon Allah. To sai shi Anas ya ce fahum awwalu man ja'a bil musafaha, waɗannan su ne farkon waɗanda suka zo da al musafaha, suka zo da shan hannu. A dama can tun kafin su zo akwai al musafaha, amma da ya kasance mutane na yin sa akai akai sai bayan zuwa mutanen Yaman. Saboda baka annabi yana mubaya'a ga sahabbai kuma ta musafaha ake mubaya'a din. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 1775, kuma hadisin ya zo a Sahihu Muslim, ya zo ta riwayan sahabbai daban-daban. Akwai riwayan sahabbai da suka ba da labarin zuwan mutanen Yaman. Daga cikinsu akwai Abu Mas'udin al-Ansari. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tafaduli ahli al-iman fi wa rujhani ahli al-Yaman fi, sunan babin kenan. Al-Imam Muslim ya ce mutane imanin su ba ɗaya ba ne, kuma mutanen Yaman imanin su ya rinjaye na kowa. Sai ya kawo hadisin nan, gaskiya ne, saboda abin da manzon Allah ya faɗa da kansa, haka annabi ya faɗa. Abu Mas'udin al-Ansari a hadisinsa ya ce asharar nabi biyadihi nahwal Yaman, ana zaune sai annabi ya nuna Yaman, ya nuna nahiyar Yaman. Faƙala sai ya ce ala, ku sani, innal imana hahuna. Manzon Allah ya ce imani yana can, in ji manzon Allah, imani yana Yaman. Faƙala sai manzon Allah ya ce atakum ahlul Yaman, mutanen Yaman za su zo. Hum abu quluban, sun fi raunin zukata, wato suna da laushi, zukatan suna da laushi fiye da naku. To akwai kuma hadisin Abu Hurairah, shi ma ya ba da labarin zuwa mutanen Yaman. Ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'a ahlul Yaman, mutanen Yaman suna zuwa, hum araqu af'ida, sun fi kulaushin zukata. Al-imanu yamanin, manzon Allah ya ce imani na Yaman ne, wal fiqhu yamanin, fahimtar addini na Yaman ne, wal hikmatu yamaniya, hikima ma ta Yaman ce. To kaga mutanen sun samu albarka mai yawan gaske. Hadisan suna da bukatan sharhi mai tsawo, amma nan za mu takaita. Akwai bayanin al-Imam Nawawi wanda ya kawo yana sharhin waɗannan hadisai, yana sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 2, shafin 33. Yace yadda ka ji annabi ya faɗa ɗin nan, ka bar maganar a haka, babu shakka gaskiya ne. Abinda manzon Allah ya faɗa siffa ce ta mutanen Yaman. La mani'a min ijra'il kalami ala zahirihi. Yanda ka ji maganar manzon Allah haka ne, mutanen Yaman sun samu shaidar ƙwarai daga bakin manzon Allah. Wa hamlihi ala ahli Yaman haqiqa. Saboda haka kar ayi tawilin waɗannan hadisan. Li'anna man ittasafa bi shay'in wa qawiya qiyamuhu bihi wa ta'akkada ittila'uhu minhu yunsabu dhalika shay'u ilai. Idan mutum yana da wani hali, halin ya kasance ya saba da shi, to sai a danganta mutumin da halin gaba ɗaya. Mutanen Yaman mutane ne waɗanda imani ya ratsa su.
Sai ya zama rayuwarsu gaba ɗaya ba sa wani abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah, ba sa kauce ma umarnin Allah da na manzon Allah. Wa haka za kana halu ahli yaman hina izin fil iman. A wancan lokaci a zamanin Annabi Muhammad, mutanen Yaman haka imanin su yake da ƙarfin gaske, ya fi dukkan musulman da ke sauran nahiya. Wa halul wafidina minhu, waɗanda suke ta baƙuntar manzon Allah fi hayati rasulillah kafin ya rasu. Sai al-Imam Nawawi ya ce wa fi a aqabi mautihi, kai har bayan ma rasuwar manzon Allah, har bayan rasuwar manzon Allah mutanen Yaman suna ta zuwa. Ai in ba mu manta ba, annabi ne ya bar wasiya ga Sayyidina Umar ya ce akwai wanda zai taho ana ce mar Uwaisun al-Qarani, in ya zo ka nemi ya roƙa maka gafaran Allah. Kuma Uwaisun al-Qarani ɗin nan ba ma sahabi ba ne, sai bayan rasuwar manzon Allah ya taho Madina, sai zamanin ma Sayyidina Umar yana shugabanci, ya taho Madina. To sannan ga kuma Abu Muslim al-Khawlani, Abu Muslimin al-Khawlani radiyallahu anhuma. Waɗannan ba sahabbai ba ne, amma babu shakka in ka dubi tarihin su ka sani abin da annabi ya faɗa mu'jiza ce, abin da manzon Allah ya faɗa duk inda ka duba sai ka ga ya tabbata, saboda gaskiya ne. Wa shibhihima mimman salima qalbuhu wa qawiya imanuhu, zukatunsu sun kuɓuta sannan kuma imaninsu yana da ƙarfi. Fakanat nisbatul iman ilaihim lidhalika, don haka yasa annabi ke danganta imani ga Yaman, manzon Allah yake danganta fahimtar addini ga Yaman, yana danganta hikima ga Yaman a wancan lokaci, ba wai a kowane zamani ba ne. Fala munafata bainahu wa bain qawlihi. Sannan akwai inda annabi yake cewa al-iman fi ahli al-Hijaz, baya nuna cewar mutanen Yaman din sun fi su sayyidina Abubakar da Umar da Ala. Ana duba mafi yawan su da la'akari da mafi yawan mutanen da ke sauran sassa, amma ɗaiɗaikunsu ba yadda za a yi a samu wanda ya fi daɗaɗɗun sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wajen daraja. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce summa al-muradu bi zalika al-mawjuduna minhum hina izin, waɗancan musulmai na wancan zamani su ake magana a kansu, kar ka ɗauka har yanzu ne. Al-Imam an-Nawawi ya ce la kullu ahli al-Yaman fi kulli zamanin, fa inna al-lafza la yaqtadihi hadha huwa al-haqq. Lafazin manzon Allah baya nuna cewar Yaman zai tabbata da imani har tashin kiyama, ba haka ba ne. Annabi yana ba da shaidar wasu mutane waɗanda suka yi zamani da shi da kuma waɗanda suka biyo bayan su, illa iyaka. Hadisi na gaba. حدثنا محمد بن الصباح الدولابي قال حدثنا إسماعيل بن زكريا قال حدثنا إسماعيل بن زكريا الخلقاني عن أبي جعفر الفرائي عن عبد الله بن يزيد الأنصاري عن البراء بن عازب. An karbo hadisin daga Albara'u bin Azib, sahabin Annabi Muhammad. Albara'u bin Azib kala ya ce, min tamami tahiyya, yana daga cikon gaisuwa, an tusafiha akhaka, kayi musafaha da dan uwanka. Wato gaisuwa ba ta cika sai kayi musafaha da dan uwa musulmi. Amma wannan ba maganar manzon Allah bace, shi ya faɗa, sahabin Annabi Muhammad. Kuma hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 527. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. البراء بن عازب musafaha tana da muhimmanci ta wajen gaisuwa. Kaga dai gaisuwa ta ƙunshi sallama, to amma duk da haka Albara ibn Azib ya ce gaisuwar ba ta cika sai an yi musafaha. Min tamami tahiyya, min tamami tahiyyati an tusafiha akhaka. Hadisin isnadin sa yana da kyau. Al-Imam an-Nawawi a littafin sa Kitabul Azkar akwai babi da yayi fil musafaha, yana shafin 426.
Al-musafahatu sunnatun, ya ce ita musafaha sunna ce mujma'un alaiha, mujma'un alaiha, duk malaman sunna sun yarda da ita. Inda talaqi, a lokacin da aka haɗu. Kuma wannan ma ya taho ta bayani Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 11 shafi na 55. Al-musafahatu hasanatun inda ammatil ulama, musafaha abu ne mai kyau, duk malaman suna sun tabbatar da haka. Faqad istahabbaha Malikun ba'da karahatihi. Daga baya al-Imam Malik ya karɓi musafaha, amma da farko al-Imam Malik yana kyamar musafaha, amma daga baya hujjoji da suka tabbata gare shi sai ya miƙa wuya. Akwai hadisin Anas bin Malik da yake cewa mun tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, ayusafihu ba'duna ba'dan, shin sashin mu suna iya musafaha da sashi? Faqala, sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. To kaga wannan ya samu asali daga Annabi Muhammad. Kamar yadda Ibn Abi Shayba a Kitabul Musannaf, in ka dubi mujallad na 5, ya kawo labarai daban-daban daga hadisi na 3543 waɗanda suke tabbatar da musafaha tana da asali daga Annabi Muhammad. Kuma al-Imam Bukhari a littafinsa Al-Jami'u Sahih akwai babi da ya ware musamman babu musafaha, ya kawo hadisi na 6263, hadisin Qatada. Al-Imam Qatada ya tambayi Anas, akanatil musafahatu fi ashabin nabi, shin musafaha ta tabbata a tsakanin sahabban manzon Allah? Kala, sai Anas ya ce na'am, kware kuwa. To kaga duk dalilai muke samu. Sannan ka dubi Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba din har yanzu ya kawo. Sannan al-Imam Bukhari ya dada kawo hadisi babul musafaha, hadisi na 6263, hadisin Abu Aqil Zuhrata bin Ma'bad. Sami'a jaddahu Abdullah bin Hisham. Abdullah bin Hisham yake ba da labari, kunna ma'an nabi, mun kasance tare da Annabi Muhammad, wa huwa akhidhun bi yadi Umar Ibn al-Khattab, ga annabi yana riƙe da hannun Sayyidina Umar. Kaga wannan yana nuna annabi yayi musafa da Sayyidina Umar, bai sake hannun shi ba. To gaskiya duk littafan sunna in ka duba zaka ga babu wani malami da yake inkari game da cewar musafaha ta tabbata daga Annabi Muhammad, ta tabbata sunnar Manzon Allah ce. Akwai kaman littafai na ashabu sunan, duk in ka duba zaka ga kusan kowane malami yayi babi. Al-Imam Tirmidhi yayi babu ma ja'a fil musafaha. In ka dubi kamar as-Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi, hatta Imam Malik shi kansa ya kawo hadisai da suke magana akan musafaha. Mun karanta a baya hadisi na 944, bai daɗe ba. Mun karanta labarin Ka'ab bin Malik daga cikin waɗanda ba su samu damar tafiya yaƙin Tabuka ba. Yuhaddithu hadisahu hina takhallafa an Rasulillah, lokacin da Allah ya hukunci a kansu kada a yi magana da su, daga baya Allah maɗaukake saukar da ayoyi ya yafe musu. Mun karanta wannan labari. Fataballahu alai wa adana Rasulullahi bi taubatillah, kuma annabi ya sanar da cewa Allah ya karɓi tuban Ka'ab bin Malik da waɗancan sahabbai mutum biyu. Hina sallar salatul fajr, bayan an gama sallar asuba. Shine yake cewa fatalaqanin nasu faujan faujan, in ba a manta ba, mutane na tarana kungu kungu, jama'atan jama'a, yuhannuni bitaubati, suna mun barka da samun tuban Allah. Yaquluna, suna cewa li tahni aka taubatullahi alayka, muna taya ka murna Allah ya karɓi tubanka. Hatta da kaltun masjida, tun daga gida duk inda mutane suka haɗu da shi ana kaiwa na kayi barka, sai har ya iso masallaci. Fa'ida bi rasulillah, yana zuwa masallaci sai ga manzon Allah yana zaune, haulahun nasu, mutane sun kewaye shi. Faqama ilayya Talha bin Ubaidillah yuharwilu, sai ga Talha bin Ubaidillah ya miƙe yana sauri, hatta safahani, sai da ya sha hannu da ni, wahannani, kuma ya min barka.
Sai ya ce wallahi ma kama ilayya rajulun minal muhajirin gairu, shi kadai ya miƙe, la an saha Talha, saboda haka ba zan taɓa mantawa ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, mun karanta shi, yana Sahihu Muslim. To wannan shi ya nuna cewar musafaha sananniya ce a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Kaga a gaban Annabi Talha bin Ubaidillah ya zabura ya taho ya musafaha da Ka'ab bin Malik. Annabi yana kallo, inda musafaha abu ne mara kyau, babu shakka Annabi zai hana. To sannan akwai hadisin Anas bin Malik ma wanda ya ce qala rajulun, akwai wani mutum da ya tambaya ga Annabi Muhammad. Akwai wanda ya tambayi manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ar-rajulu minna yalqa akahu aw sadiqahu, mutum ne ya haɗu da ɗan uwansa ko ya haɗu da abokinsa, a yanhani lahu, shin zai sunkuya mishi ne? Qala la, manzon Allah ya ce a'a. Qala afa yaltazimuhu wa yuqabbiluhu, to ya rungume shi ya ta sumbatan shi? Qala la, manzon Allah ya ce a'a. Qala sai ce afa ya akhudhu bi yadihi, shin zai kama hannunsa wa yusafihuhu, yayi musafaha da shi? Qala na'am, sai manzon Allah ya ce kware. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2728. To kaga nan abu ya fito a fili, manzon Allah ya tabbatar da musafaha din ita ce ta inganta a sunnar shi. To babu shakka al-Imam Malik kariha al-musafahata wal mu'anaqata awwalan. Wannan ya tawo a cikin Fathul Bari, mujallal na 11, shafi na 55, yana Kitabut Tamhid na Ibnu Abdul Barri. Da farko al-Imam Malik baya son musafaha da runguma, ka rungumi mutum idan kun haɗu. Da farko al-Imam Malik baya so. Fa zahaba ila hada Abdussalam bin Habib Sahnun wa jama'a, manyan malamai waɗanda ke mazhabar Malikiya ba su son idan kun haɗu ka rungumi wani. To amma an samu hujja daga al-Imam Malik wanda kamar da muka ce in ka dubi littafin Muwatta ala jawazil musafaha, huwa alladhi yadullu alayhi sani'u fil Muwatta. In ka dubi littafin Muwatta kai ka sani musafaha sunna ce fahimtar al-Imam Malik, kuma ba shi kadai ba. Wa ala jawazihi jama'atul ulama salafan wa khalafa. Ibn Hajar ya ce malaman farko da waɗanda suka biyo bayan su duk sun tabbatar da musafaha sunna ce kuma abu ne mai kyau. Allah ya samu iya riko da sunnar Manzon Allah. Sai abu na biyar, fa'idojin da suke cikinta kafin mu wuce, yana da kyau mu sani an samu hadisai daga Annabi waɗanda suke tabbatar da musafaha tana da fa'ida. Wato abu ne da ke bukatan bayani mai tsawo, illa dai kawai tsakuro abin da zai samu za a iya samun fa'ida a ciki. Na ɗaya, akwai hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tasafaha al-muslimani, idan musulmi biyu suka yi musafaha, lam yafruq akuffuhuma hatta yughfar lahuma, ba sa raba hannuwansu face Allah ya gafarta musu. Idan musulmi biyu suka haɗa hannuwa, manzon Allah ya ce ba za su raba hannuwan ba face Allah ya gafarta musu. To kaga ba ma maganar wai musafaha tana da asali ba, tana ma da falala. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 433. Na biyu, akwai hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Huzaifa, fa arada an yusafihahu, manzon Allah ya mika hannu zai yi musafaha da Huzaifa, fatanaha Huzaifa, sai Huzaifa ya janye hannunsa. To zaka ce ya aka yi haka? Mutane na neman su kama hannun manzon Allah, gashi Annabi da kansa ya mika maka hannu ka ki karɓa. Sai Huzaifa ya ce ma Annabi inni kuntu junuban ya Rasulullahi, ina da janaba. Wato yana jin nauyi a matsayinsa na mai janaba ya sha hannu da manzon Allah wanda ke da tsarki. Faƙala, sai manzon Allah ya ce idza safaha innal muslima idza safaha akahu, shi musulmi idan yayi musafaha da dan uwansa musulmi, Tahatat khatayahuma, zunuban su karkadewa suke yi, kama ya tahatu waraqu shajari, kamar yadda busasshen ganye na bishiya ke karkadewa. Manzon Allah ya gaya ma Huzaifa. Wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira ne, kuma shi ma hadisin yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2721. To kaga gafaran da Allah yake yi din shine annabi yake bayani, zunubin zubewa yake kamar yadda busasshen ganye yake faɗuwa. To akwai hadisin da shi kansa Huzaifa ya ruwaito, shine na uku. Huzaifa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal mu'mina idza laqiya al mu'min, idan mumini ya haɗu da mumini, fa sallama alaihi, ya mar sallama, wa akhadha bi yadihi, kuma ya kama hannunsa, fa safahahu, yayi musafaha da shi, tanafarat khatayahuma, zunubin su zubewa suke, kama ya tanafaru waraqu shajar, kamar yadda ganyayyaki na bishiya suke karkadewa. Hadisin Huzaifan shi ma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 526. Sai na huɗu shine Salman al-Farisi, shi ma ya rawaito hadisi da ke nuna falalan musafaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal muslima idza laqiya akahu al-muslim, idan musulmi ya hadu da dan uwa musulmi, fa akhadha bi yadihi, ya kama hannunsa, tahattat anhuma dhunubuhuma, zunuban su karkadewa suke, kama ya tahattu waraqun ani shajarati yabisa, kamar yadda ganye ke zubewa daga busasshiyar bishiya, fi yawmin rihin asifin, a ranar da ake guguwa, kuma bishiyar tana da ganye, ganyen ya bushe, kaga kenan kusan duk ganyen bishiyar za su karkade. Wa illa gufira lahuma, kuma za a gafarta musu, walau kanat zunubuhuma misla zabadil bahari, ko da zunubin su ya kai yawan kumfan teku, manzon Allah ya ce za a gafarta musu. Wato musulmai suna da kima a wajen Allah, saboda haka yasa Allah ya sauwake mana hanyoyi na samun garaɓasa. Musafaha ce kurum za ku yi, amma sai Allah ya gafarta ma zunubin ka gaba ɗaya. Wannan ya zo aslu sifati salatin nabi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. In ka duba za ka ga hadisin Salman Al-Farisi da ya kawo. To ashe musafaha tana da falala. Idan kai musafaha da mutum, ga irin ladan da ake samu. Kuma duk abin da aka ce maka akwai lada, shedan yana ƙoƙarin raba mu da shi. Zaka ga shedan yana ƙoƙarin raba mu da shi. Don haka zaka ga babban mutum baya son ya ba da hannu ga ƙaramin mutum. Kai ƙaramin mutumin ma da kansa ba zai ba da hannun ba. Kun haɗu da musulmi, ka miƙa mar hannu, sai ya ringa ɗan nokewa yana sunkuyawa. Ai kai babba ne, bai kamata in baka ba. Ai bai kamata ka samu gafaran Allah ba. Wanda ke son ya samu gafaran Allah ba zai yi wasa da sunnar Manzon Allah ba. Wani kuma ba zai taba ma yadda ka ba da hannun ba. Wane kai? Yaushe ka girma da za a baka hannu? Allah ka tsare mu. Abu na shida, ita musafaha tana da wani ladabi. Kamar yadda muka ce bai dace mutum ya fisge hannunsa ba. To kuma akwai sahabbai yanda suke yi, wanda ya zo ta hadisin Abu Madina Darimi. Abu Madina Darimi sunansa Abdurrahman bin Hisnin, sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Yana cewa kanar rajulan min ashabin nabi, idan mutum biyu daga cikin sahabbai sun haɗu, izal taqaya lam yaftariqa, ba da su rabu ba, hatta ya qara'a ahaduhuma alal akhari, har sai ɗaya ya karanta ma ɗaya wal asri innal insana lafi khusrin zuwa ƙarshe. Idan sahabbai biyu sun haɗu, idan sun haɗu ba da su rabu ba sai ɗaya ya karanta ma ɗaya wal asri, thumma yusallimu ahaduhuma alal akhari, to sai ɗaya yayi sallama ga ɗayan. Wato za a yi sallama a farkon haɗuwa, kuma za a yi sallama a ƙarshen haɗuwa. Kafin a rabun sai an karanta wal asri a tsakani. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2648. Kuma shi wannan sahabin ya ce haka suke yi, ko da shike yana gwada cewar yana ya fi ishara da cewar idan za a yi bankwana. Da misali ta hadisin Abdullahi bin Umar da muka karanta a baya. Amma shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana cewa wannan da'iman ne, ba maganar bankwana.
Wato ko da yanzu muka haɗu da kai in mun yi musafaha, to kafin mu rabu inda hali karanta wal asri, domin babban wa'azi ne ga musulmi. Babban wa'azi ne ga musulmi, musulmi ya sani kullum raguwa yake yi. Innal insana lafi khusrin. Dan adam a cikin hasara yake. Dan adam a cikin hasara yake. Kullum ana zare kwanakinka ne, ana rage su. Kaga kenan tunatar da musulmi wannan gaba abu ne muhimmin gaske. To su sahabbai suna yin haka, kuma shi abin da sahabin yake ishara yana nuna cewar da'iman ne. To amma tunda abin bai shahara ba, hadisin kuma bai fito a cikin manyan littafai ba, wannan dalilin yasa malaman sunna ba su ba da ƙarfi ga kan hadisin ba. Inda ko da yaushe yana faruwa, babu shakka da an samu riwayarsa daga sahabban manzon Allah da yawan gaske. To amma ya fi ishara da cewar idan za a yi ban kwana, kamar misali wani zai yi doguwar tafiya, idan za ku rabu akwai buƙatar idan kun haɗa hannu kafin ku rabu a karanta wal asri, ko shi ya karanta ma ko kai ka karanta mishi, amma dai sai wal asri ta shiga tsakani, to sannan kuma a sake sallama. To wannan ma yake nuna mana ita sallama tana zuwa a farkon haɗuwa kuma tana zuwa a ƙarshen haɗuwa. Ko da yake akwai bayanin sallama a can gaba da za mu karanta insha Allah. Nan dai bayani ne akan musafaha yanda take a sunnar Annabi Muhammad. Akwai wasu riwayoyin da zaka gani na hadisai da suke nuna cewar idan an haɗu yana da kyau a roƙa ma juna gafara kafin a rabu, idan an haɗu yana da kyau a yi salati ga Annabi Muhammad. Wannan duk ya samu hadisi daban-daban. Idan an yi musafaha kafin a rabu, kafin dai a rabu, idan za a yi bankwana a karanta kabarinsa. Allah ya kyauta ƙarshen mu. A littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, mujallal na 14, shafin 94, malamin ya ce da ya kawo waɗancan hadisai da suke nuna cewar idan an yi musafaha a roƙa ma juna gafaran Allah. Wa fil hadisi sunniyatul musafahati inda luqi wa annahu yustahabbu inda al-musafaha hamdulillahi ta'ala. Mustahabi ne idan an yi musafaha a ce alhamdulillah kafin dai a rabu a samu wannan kalma. Kuma mutanen mu suna kulawa, domin duk sa'ilin da aka yi musafaha to zaka ji kalma ce ta addu'a ko ta fatan alkhairi take fitowa daga bakin musulmi, saboda mun riga mun saba. To abu ne wanda yake da kyau, ya samu hadisai duk da cewa suna da rauni da yawa. A samu godiya ga Allah idan an yi musafaha, wal istighfar, a samu neman gafaran Allah, shine yaghfirullahu lana wa lakum kafin a rabu ko makamancin haka. Don ba a yi shi ba ba dole ba ne, saboda hadisan ba su da ƙarfi. Abu na bakwai shine musafaha da kafirai. Da waɗannan hadisai da muke karantawa duk suna magana ne akan musafaha a tsakanin musulmi da musulmi, ga irin falalarsa. To ina hukuncin musafaha da kafiri kuma? In ka dubi al-mawsu'atu fiqhiyyatul kuwaitiyya, mujallal na 39, shafi na 372. Wato a littafin malamai sun tattaro dalilai daban-daban da suke nuna hukuncin al-musafaha tsakanin musulmi da kafiri. ذهب الحنفية والحنابلة إلى قول بكراهة مصافحة المسلم للكافر، kamar mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal suna karhanta musafaha tsakanin musulmi da kafiri. Illa anna al-Hanafiyyata istathnau musafahatan muslim jarahu an-nasrani idza raja'a ba'da al-ghaiba wa kana yata'adha bi tarki al-musafaha. Sai dai mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa suna ganin in kana da makwabci kafiri wanda ya dogo tafiya ya dawo, babu laifi don kun gaisa, saboda kar ka cutar da shi, kar ya ɗauka baya tare da kyakkyawar makwabci. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal da aka mar tambaya an musafahati ahli zimma, musafaha da kafirai, kafiran ma da ake zaune lafiya da su, sai ya ce la yu'jibuni, ni ban sha'awar haka. Al-Imam Malik kai tsaye ya ce da kafiri da mace kar a yi musafaha da su, kasan yana da zafi. Adamu jawazi musafahatil muslim al-kafir wal mar'a. Me yasa al-Imam Malik ya ce? Saboda shari'a tana cewa a nisance su ne ba a kusance su ba. Wanda za a nisance shi kuma za a sha hannu da shi. Ai magana gaskiya ce ko?
Wa fil musafaha waslun munafin lima talabahu shari'. Yace idan ko za ka yi musafaha da kafiri, to ai ƙaurace mar ƙiyayya da shi, wanda duk Alƙur'ani ya mana bayani da shi, da kyamarsa, duk wannan sun kau. Musafaha tana sadar da alheri, tana sadar da wato soyayya. To wannan yasa yake karantawa, amma babu shakka ba laifi ba ne. Wannan ya zo ta bayanin al-Usaimin a littafin fatawarsa Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallar na 3, shafi na 36. Babu laifi musafaha da kafiri, amma kar kai ka fara ba da hannu. Ya ɗauki babi na sallama, ka bari shi ya fara baka sai ka karɓa, amma kai kada kai ka fara. Wa huwa ja'izun, hatta fasiki ba laifi ba ne dan an yi musafaha da shi, da wanda ke bid'a da wanda ya zama kafiri, musafaha a tsakani ba laifi ba ne, amma so samu kar kai ka fara bayarwa. Don abin da Imam Malik yake faɗa, in ya zama kana haba-haba da shi, to ta wannan ƙiyayyar da ake so a samu a zuciyarka game da kafirci za ta kau. Maimakon haka sai a wayi gari kana da sha'awar kafirci kai ma. In ka dubi Siyasatu Shar'iyya, littafin Siyasatu Shar'iyya, shafin 343, nan za ka gani. Sannan akwai hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda aka ruwaito idan ka sha hannu da kafiri alwalarka ta warware. Wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa Ibn al-Jawzi a littafinsa Al-Mawdu'at ya jera su tun daga shafi na hadisin 928 har zuwa hadisin 930, ya kawo riwayoyi da suke nuna in ka sha hannu da kafiri bayan kayi alwala, alwalarka ta warware. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mu gane. Abu na takwas shine musafaha tsakanin maza da mata. Musafaha a tsakanin maza da mata. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 11, shafi na 46, ya ce wa yustasna min umumil amri bil musafaha. Da kaji ana cewa shari'a ta yi umarni a samu musafaha a tsakanin musulmai, to ba duka ba ne. Ana ware almar'atul ajnabiyya. Almar'atul ajnabiyya, matar da bata halatta gare ka ba, ka sha hannu da ita haramun ne. Kuma wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna karkab a tarihin musulunci. Tsawon tarihin musulunci ba a taɓa samun wani mai karambani wanda zai ce babu laifi ka sha hannu da mace ba, babu shi, in dai malamin ƙwarai ne. Salafan wa khalafan ala tahrimi musafahati ar-rajul al-mar'ata al-ajnabiyya anhu. In ka dubi Kitab al-Adab shar'iyya, saboda littafin al-Adab shar'iyya na Ibn Muflih yana kama da al-Adab al-Mufrad, littafi ne da ya rubuta saboda bayanin ladubban zamantakewa, ya tattaro bayanai akai. Haka nan Kashaful Qina a mujallar na 2, shafi na 155, littafin Almar'atul Muslima, shafin 158, la na'lamu baina ahli ilmi rahimahumullahu khilafan fi tahrimi hadha al-amr. Ba mu taɓa sanin wani malami wanda ya yi jayayya akan cewar musafaha da mace haramun ba ne, ba mu taɓa samu ba. Likaunihi min asbabil fitan, saboda me? Musafaha da mace yana daga cikin sabubban fitina, wa wasa'il ma harrama Allah, kuma wata hanya ce ta isar da mutum ga alfasha, wal adatil mukhalifa li shar'i, wanda ya shafi al'adu, kuma al'adun da ba su dace da shari'ar manzon Allah ba. Yana da kyau mu sani babu wata al'ada da za ta yi kwaskwarima ga sunnar Manzon Allah, sai dai sunna ta yi kwaskwarima ga al'ada. Don haka baka cewa kai ya waye, wayewar kai shine a yi riko da sunnar Annabi Muhammad. Amma idan ba za a yi riko da sunnar Manzon Allah ba, duhun kai ne, ba a waye ba. Ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallar na 10, shafi na 133, da Fatawar Lajna, mujallar na 17, shafi na 30. Akwai dalilai daban-daban waɗanda suke nuna cewar musafaha ba sunnar Manzon Allah ba ce tsakanin maza da mata. Na ɗaya, akwai hadisin Aisha, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a farko idan mutane suka musulunta yana mubaya'a da su.
Idan ka zo za ka musulunta, za ku yi sha hannu da manzon Allah. Kuma annabi zai gaya maka wata kalmar da yake so ka riƙe, ya maka wasiya. Farkon musulunci. To mata ma sukan zo su musulunta gaban manzon Allah. Shine Aisha take ba da labari, matarsa ta ce kanatil mu'minatu idza hajarna ila rasulillah. To idan mata suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, Allah da kansa ya saukar da sura ya ce a musu jarabawa, ita ce suratul mumtahina. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yusrikna wa la yaznina, har zuwa ƙarshe. Kaga Allah ya saukar da suratul mumtahina saboda ayi jarabawa ga mace idan ta ƙaura daga Makka ta dawo Madina. Allah ya ce ma annabi a musu jarabawa. To idan sun taho, dama jarabawan ita ce Allah ya jera a cikin ayan: ba za ki shirka ba, ba za ki sata ba, ba za ki zina ba, ba za ki kaza ba. Za ta ce na yadda, na yadda, na yadda. Waɗannan su ne mubaya'a da mata ke. Sai Aisha ta ce faman aqarra bi haza min almu'minati, idan aka ƙirga sai mumina ta ce na yadda, faqad aqarra bil mihna, ta ci jarabawa, ta ci jarabawa. Wa kana rasulullahi idza aqarrna bizalika min qawlihinna, annabi yana faɗa musu ne da baki, in ji Aisha, yana gaya musu da baki, kun yadda? Ya ce kin yadda ba za ki yi kaza ba, ki sata ba, babu zina, babu shirka? Ce na yadda. To sai manzon Allah ya ce musu in taliqna faqad bay'atukunna, to ku tafi na muku mubaya'a. Shine Aisha ta ce wala wallahi, na rantse da Allah, ma massat yadu rasulillah yada imra'atin qattu. Aisha ta ce hannun manzon Allah bai taɓa hannun wata mace ba sam, ba a taɓa samu ba. Gaira annahu yubayi'uhunna bil kalami, mubaya'ar da manzon Allah yake musu ta magana ce kawai, zai tambaye su idan sun ikirari shikenan. Aisha ta ce wallahi ma akhadha rasulullahi ala nisa'i qat illa bima amarahu Allah ta'ala. Yanda Allah ya yi umarni ga annabi a cikin Alqur'ani, haka annabi ya aikata. Wa ma massat kafa rasulillah kaffa imra'atin qat, tafin hannun manzon Allah bai taba haɗuwa da tafin hannun wata mace ba. Kaga ta fito mana da bayani a fili, tafin hannu bai taba haɗuwa da wani tafin hannu ba, ai shine musafaha. Ta ce manzon Allah bai taba yi ba. Wa kana yaqulu lahunna idza akhadha alaihinna, idan sun yi mubaya'an sai manzon Allah ya ce qad baya'tu kunna, to na muku mubaya'a kalaman. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu ma yajuzu min ash-shurut fil islam, saboda yana bayanin sharuɗa da ake gindaya su ga mutum idan zai musulunta, sai ya kawo shi hadisi na 2564. Haka ma al-Imam Muslim ya kawo shi a kaifiyatu bai'atin nisa'i, yanda ake mubaya'a ga mata, hadisi na 1866. Saboda haka al-Imam Nawawi da yake sharhi ya ce wa fihi anna bai'atar rijali, shi yake nuna mana cewa ita mubaya'a a zamanin manzon Allah, idan za a yi mubaya'a ga maza, bi akhdhil kaffi ma'al kalami, annabi zai kama hannunka idan kun sha hannu, ba zai sake ba, sai ya maka magana, ga abin da nake so ka yi. Kuma cikin hikimar Allah, annabi yana saka maka sharaɗin da ya dace da rayuwarka. Idan kana da wani rauni, Allah ya sanar da shi, zai ce to yanzu ka yi min mubaya'a, abin da nake so da kai, ka riƙa dagewa in dare yayi ka ringa sallah. Ka yadda? Ce na yadda. Na ma ya san kai mai yawan bacci ne. Kowa da irin mubaya'ar da manzon Allah yake mishi. To annabi zai kama hannu, idan ya kama hannu sai ya yi magana. Shine bayanin al-Imam an-Nawawi, bai'atur rijali bi akhdhil kaffi ma'al kalami. Annabi ya kama hannunka sannan kuma ya yi magana da kai. Amma kalamul ajnabiyyati, wanda shi yake wannan magana ta Aisha ita take nuna mana, in ji al-Imam an-Nawawi, kayi magana da matar da ba taka ba inda alhajati, a dalilin wata buƙata, wannan ba damuwa ba ne.
Ashe sa annabi yake magana da su. Kaga annabi yayi magana da su saboda akwai buƙatar a ɗauki mu baya a wajen su. Wa anna sautaha laysa bi aura, kaga ya nuna muryar ta ba al'aura bace. Inda muryar ta al'aura ce da ba za ta buɗe baki ta yi magana da manzon Allah ba. Wa annahu la yalmisu basharatal ajnabiyya min ghairi darura. Kar ka yadda ka taba jikin matar da ba taka ba sai idan akwai larura. Idan akwai larura to yana halatta, kamar likita. Akwai hadisi na biyu, wancan hadisin Aisha ne wanda shine makura, dan duk musulmin da ke so ya tsira to ba zai halatta musafaha da mace ba, saboda wannan hadisin na Aisha ya samu ayar Alqur'ani, hadisi ne muttafaqun alai, shine hujja mafi ƙarfi wanda yake nuna maka manzon Allah bai taba musafaha da mace ba. Wannan kada ya isa mutum ya gane cewa musafaha da mata hadari ne. Na biyu, hadisin Umaymatu bint Ruqayqa at-Tamimiyya, Allah ya kara mata yarda, tace atacin nabi fi nisa'in, tana cikin matan da suka zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai annabi ya ce musu, tubayi'na ala alla tushrikna billahi shay'an wala tasrikna wala taznin. Ya karanta ayan, za ku min mubaya'a akan cewar ba za ku yi shirka da Allah ba, ba za ku yi sata ba, ba za ku yi zina ba. Har ya karanta zuwa ƙarshe, sun masakata, sai manzon Allah ya shiru. Sun makala, sai manzon Allah ya ce, fi mastata'tunna wa ataqtunna, abin da kuka iya jure ma waɗanda na ƙirga, kun yadda? Fa kunna, suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa sun fi sani ko za mu iya ko ba za mu iya ba, in ji matan. Sai suka ce, wa arhamu bina min anfusina, amma Allah da manzo sun fi rahama gare mu fiye da abin da mu muke gani makawunan. Saboda haka wannan hukunci na Allah shi fi dacewa gare mu. Fa kunna, sai muka ce, ya Rasulallah, bayi ina, mun yadda da abin da ka faɗa, saura mu baya'a. Kala, sai manzo Allah ya ce, inni la usafihu nisaa, ni bana shan hannu da mata. To kaga kenan waɗannan matan sun kai makura, tunda ana shan hannu da maza, mu ma a sha da mu. Sai manzo Allah ya ce, inni la usafihu nisaa, bana magana da mata. Inna ma qawli li mi'ati imra'atin ka qawli li imra'atin wahida. Maganar da na yi wa mata 100 tana daidai da maganar da na yi wa mace ɗaya. Saboda haka in na yi wa mace ɗaya magana ta isa kowa. Hadisin nan yana Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Hadisin yana da kyau, shine yana Silsilatu Sahiha, hadisin 529. To wannan kaga an samu wata daga cikin mata ma waɗanda suka yi mubaya'a da manzon Allah, sai da ta yi bayani, sun nemi annabi ya sha hannu da su, amma annabi ya faɗa musu ƙarara, ya ce, inni la usafihun nisa'a, ni ba na shan hannu da mata. Idan manzon Allah bai sha hannu da su ba, in kana son tsira to ka bari, shi ya fi dacewa. Allah ka samu iya. Abu na uku, hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar shi ma ya tabbatar da haka, inna Rasulullahi kana la yusafihu nisaa fil bai'a. Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah baya shan hannu da mata idan zai yi mubaya'a da su. Hadisin Abdullahi bin Umar yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4856. Akwai malamin nan da ake kira Muhammadu Aminu Shinkiti, wato tafsirin sa Adwa'ul Bayan, tafsiri ne mai dimbin albarka, Allah ya mishi rahama. Tafsiri ne wanda ke da fa'idoji ba na wasa ba. Malamin ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari, tafsirinsa sai ya zo da wani salo na daban da wuya ka samu tafsiri mai irin wannan tsari. In ya tashi magana akan abu sai ya kai ƙarshe. A Suratun Nur aya ta 31, yana fassara aya ta 31. In ka dubi Adwa'ul Bayan mujallal na 6 shafin 603, ya ce wala shakka anna masal badani lil badani, jiki ya taba jiki, aqwa fi isaratil gariza, yana daga cikin abin da yake da mafi ƙarfin zaburar da sha'awa. Matukar kana namiji ka taba jikin mace, babu shakka sha'awa sai ta zaburo. Duk wani ɗan adam ya sani, sai dai ya ƙi faɗa, amma gaskiya ne.
Wa aqwa da'iyan ila alfitnati min an-nazar bil ayn, ya fi tasiri fiye da abin da ido zai gani. Wato ido yana iya ganin mace har kai sha'awa, amma taba jikinta ya fi tasiri akan maganin da ido yake. Wa kullu munsifin ya'lamu sihhata zalika, yana cewa duk mutumin da zai adalci ya san gaskiya ne. Saboda haka yasa duk wani sharri to zaka samu manzon Allah ya fi kowa gudunsa, wanda wannan shi ke nuna maka annabin gaskiya ne. Don haka in ya tsaya kan abu to komai daɗewar zamani ba za a ce kai manzon Allah ya kuskure ba, wallahi sai dai a dawo kan abin da ya faɗa. Allah ka samu iya koyi da shi. Mutum na huɗu shine Ma'aqil bin Yasar, wanda ya kawo hadisi mai tsanani, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yut'ana fi ra'si rajulin bi miqyatin, da za a ɗauki misilla a huda kan mutum, min hadidin, misilla na ƙarfe ko kusa, a kafa a kan mutum ya nutse, khairul lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu, ya fi mar a ce ya taba jikin matar da bata halatta gare shi ba. So wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, domin abin da manzon Allah ya mana na kwatance ya isa ka gane haɗarin da muke ciki a yau. Ka taba jikin matar da bata halatta gare ka ba, manzon Allah ya ce inda zaka ƙyale a kafa musulla a sa ma kusa aka ya fi sauƙi. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 226. In ka dubi bayanin Albani da ya kawo a silsilatu sahiha a mujallar na biyu shafi na 55, ya tattaro hadisai daban-daban, sai ya ce wa jumlatul qawl, a taƙaice, lam yasih anhu, ba a taɓa samun hadisi daga manzon Allah ba, annahu safaha imra'atan qat, ba a taɓa samun cewa annabi ya taɓa shan hannu da mace ba, hatta walau fil mubaya'a, wanda mubaya'a ce ma larura, saboda za ta musulunta ne, sako ne na Allah, amma duk da haka manzon Allah bai sha hannu da mace ba, fadlan anil musafahati inda mulaqati, bare a ce wai annabi ya sha hannu da mace dan an haɗu. Sai ya ce wala siyama wa hunaka alwa'idu shadidu, baya ga cewar ga hadisin da muka karanta, hadisin Ma'aqil bin Yasar, wanda ya zo da bayani mai tsanani fi man yamassa imra'atan la tahillu lahu, game da mutumin da ya taba jikin matar da bata halatta gare shi ba. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Kaga kenan al'amarin bashi da wani sauƙi, illa dai musulmi ya kiyaye abin da zai iya zama masa haɗari ga aƙida ko aikinsa a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu kuma ka gafarta mana. Abu na tara wanda shine na ƙarshe, wato shine akwai bid'a ta sashin musafaha. Akwai bid'a ta sashin musafaha saboda mai da ita ibada. Kaga duk bayanin da muke, musafaha sunna ce, mustahabi ne, abin da malamai suke ana kwadaitarwa. Kuma al-Imam an-Nawawi ya kawo wannan bayanin a Kitabul Azkar, yana Kitabul Azkar shafi na 266, ya ce wa'lam, ka sani, anna hadhihi al-musafaha mustahabbatu inda kulli liqa. Musafaha mustahabi ne duk haɗuwa, duk haɗuwa. Yanzu mun haɗu, in mun sake haɗuwa sai mun yi. Ba wai in kai musafaha da mutum sau ɗaya a rana shikenan ba. Inda kulli liqa'in, duk sa'ilin da aka haɗu ya kamata a yi musafaha. Wa amma ma'tadahu an-nasu min al-musafaha ba'da salatay subhi wal asr, amma akwai abin da mutane suka saba, shine za a yi musafaha bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar a masallaci. Fala asla lahu fi shar'i, wannan ba shi da asali a shari'ar manzon Allah ala hadha alwajh, walakin sai ya ce la ba'sa bihi, babu laifi. To al-imam an-Nawawi da ya ce babu laifi, in ka ga raddi da malamai suka dinga mar, ya za ka ce bid'a ce kuma ka ce ba laifi? To in ka dubi Raddul Muhtar, mujallal na 6 shafin 381, a Sheikh Abul Hassan al-Bakri ya ce taqyiduhu bis subhi wal asri ala adatin kanat fi zamani. Ai shi al-Imam Nawawi da yake cewa bayan sallar asuba da la'asar ake a zamanin shi ne can, wannan shekaru 700 da suka wuce, a zamanin shi ne. Wa illa fa aqiba salawati kulli haka dhalik.
Ai ba wai asuba ko la'asar ba, bayan sallar farilla a yi musafaha, wannan babu shi. Me dalili? Li'anna sahabata radiyallahu ta'ala anhu, saboda su sahabban manzon Allah, ma safahu ba'da ada'i salati, shekara 23 manzon Allah yayi yana limanci. A kowace rana za a yi sallah sau biyar misali, in ka ware shekarun da ya a garin Madina, za a yi sallah a gama, a ce a rasa sallah ɗaya da aka gama yin ta manzon Allah ya sha hannu da mutane? Ai kaga kuwa da shi ya kamata mu koyi ko? Manzon Allah yake cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda kuka ga ina sallah. To ba ma shi ba, bayan rasuwar Annabi Muhammad, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Usman, Ali, ma safahu ba'da ada'i salati, babu wani wanda ke musafaha bayan an gama sallah. Wali annaha min sunan rawafid, asali aqida shi'a ce, su suka fara zuwa da shi a cikin musulmai. Wannan yana cikin bayanin Raddul Muhtar, in ka dubi mujallal na 6 shafin 381. Saboda haka sai ya ɗauko bayanin Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ɗauko bayanin an Shafi'iyya, yana cewa innaha bid'atu la asla laha fi shar'i, babu shakka bid'a ne saboda tana hana mutane nutsuwa, tana hana mutane zikirin Allah, ko ba shi da asali. Domin a lokacin da kai sallama ka gama sallah, damar ka assalamu alaikum wa rahmatullah, hagunka assalamu alaikum wa rahmatullah, an gama. Duk wanda ke damanka da hagunka ka gaida shi. So mutum yana buƙatar ya zikiri, to a zagaya masallaci ana ta shan hannu, wannan zikirin kuma ya kau, babu shi. To daga nan ma sai hira, "Kana nan, ai mun daɗe ba mu haɗu ba." Allah ya samu gani. Akwai Aliyul Qari, Sheikh Mula Aliyul Qari mai littafin Mishkatul Masabih, yake magana game da al-Imam Nawawi, ya ce wala yakhfa anna fi kalam al-imam naw'u tanaqub. Al-Imam Nawawi da ya tabbatar da cewa wannan abu ba shi da asali, لأن اتيان السنة في بعض الأوقات لا يسمى بدعة، مع أن عمل الناس في الوقتين المذكورين ليس على الوجه الاستحباب المشروع، فإن محل المصافحة المشروعة أول الملاقاة. أصلي يوش أكي مصافحة؟ إنا حدو دكي، lokacin da na haɗu da kai za mu yi musafaha. Shiga masallaci baya ciki, masallaci wurin ibada ne. Wa kad yakunu jama'atun yatalaqawna min ghairi musafaha. Zaka duba, in ka dubi tarihin manzon Allah, zaka ga lokuta da ana haɗuwa ba musafaha, kamar majalisin Annabi Muhammad. Idan ka taho majalisin manzon Allah ba musafaha, sallama ɗaya in kai sai ka nemi guri ka zauna. Ashe kaga musafaha tana da gaba da ake yin ta, ba ko ina ba ne, saboda wannan musafaha za ta hana majalisin ya ci gaba, za ta hana wannan majalisi ya dore. Wanda har ma yana daga cikin abin da Al-Usaimin ya tsananta magana a kai. Za ka yi sallama amma sai ka samu guri ka zauna. Muzakaratul ilmi wa gairihi, wato lokacin da ake bitan ilimi ko ana zaune ana tilawa, wa gairihi muddatan madida, summa idza sallaw yatasafahuna, fa aina hadha min as-sunnah al-mashru'a? Don haka yasa akwai malamin da ake kiransa Ibn al-Haji min al-Malikiyya, mai littafin al-Madkhal, littafin al-Madkhal, littafin da ya rubuta yana ƙirga bidiyoyi. Wannan littafin shine babban abin da Shehu Usman ya dogara da shi wajen rubuta Ihya Sunna. In ka dubi duk maganganun Shehu Usmanu na Ihya Sunna, in ka nemo al-Madkhal zaka ga kamar daga can yake ta ɗebowa. Mai littafin al-Madkhal yana da zafi akan bid'a, ya ce innaha min al-bida'i, bayan gama sallah a dinga musafaha, wannan bid'a ce. Mawdi'ul musafaha fi shar'i, a ina ake musafaha? Inna ma huwa inda liqa'il muslim li akhihi, lokacin da na haɗu da kai, la fi adbari salawati, ba wai a bayan an gama sallah ba, ba wannan lokaci ba ne, don bayan gama sallah ba awwalul liqa'i ba ne, ƙarshen haɗuwa ne, farkon haɗuwa ne ake musafaha. Idan ku an gama sallah ba farkon haɗuwan ku ba ne, ƙarshe ne. So kaga ba nan ba ne.
Fa haisu wada'aha shar'u yada'uha, saboda haka inda shari'a ta aje nan zaka aje. Fa yunha an zalika wa yusjaru fa'iluhu lima ata min khilafi sunna. Yace yana da kyau a tsawatar saboda duk abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah ba daidai ba ne a ƙyale shi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna, ya gafarta mana kuskure. Bari mu karanta hadisi ɗaya wanda ya kawo babu mashil mar'ati ra'sas sabi, mace ta shafa kan yaro. Mun karanta babi na 172 a baya can, mashur ra'asis sabi. Mun karanta magana akan muhimmancin shafa kan yaro, babi na 172 a littafin nan. حدثنا عبد الله بن أبي الأسود البصري قال حدثنا إبراهيم بن مرزوق الثقفي قال حدثني أبي. Yace babana ya karantar da ni, shine Marzuq as-Saqafi al-Basri. Shi babansa Maula al-Hajjaj bin Yusuf, yantaccen bawan al-Hajjaj bin Yusuf, wani mai mulki wanda ake danganta zalunci gare shi a zamanin tabi'ai. Mahaifinsa da bawan al-Hajjaj bin Yusuf ne, sai ya yanta shi. Shine ya ce fa wa kana li Abdullahi bin Zubair, asali bawan Abdullahi bin Zubair ne. Fa akadahu al-Hajjaj minhu, sai al-Hajjaj bin Yusuf ya ƙwace wannan bawan daga Abdullahi bin Zubair saboda an samu yaƙi a tsakaninsu. Wannan tarihi ne mai tsawo. Kala ya ce kana Abdullahi bin Zubair ba asani ila ummihi. Abdullahi bin Zubair ya tura ni zuwa ga mahaifiyarsa a garin Makka lokacin da Alhajjaj bin Yusuf ya zo da nufin kashe Abdullahi bin Zubair. Suna can kewayen Ka'aba ana ta faɗa, to sai shi Abdullahi bin Zubair ya aike shi zuwa ga mahaifiyarsa a nan cikin garin Makka ɗin. Ita ce Asma'u bintu Abi Bakarin, iyar Aisha, Allah ya kara musu yarda. Fa ukhbiruha bima yu'amiluhum Hajjaj, sai in tashi sai in zo in gaya wa mahaifiyarsa ga irin abin da Alhajjaj yake musu a garin Makka, saboda ana ta harbi sai da aka kai ga rusa Ka'aba, ana faɗa tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin jama'ar Alhajjaj bin Yusuf da kuma jama'ar Abdullah bin Zubair. To lokacin da na tafi, sai shi Abdullah bin Zubair sai ya tura shi ya je wajen mahaifiyarsa ya gaya musu ga halin da ake ciki. To idan na tafi, ya ce wa tad'uli, sai ta min addu'a ita mahaifiyar shi din, wa tamsahu ra'asi, ta shafa kaina, wa ana yawma idhin wasifun. Ya ce ni a wannan lokacin bawa ne, wato ba riga yanta baban shi ba. Alwasifu shine al'abdu. A lokacin ni kaina bawa ne, ban samu yanci ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.